بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، أيها المسلمين، mahalarta wannan majalisi, majalisin babanmu malamin Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya masa rahama ya sa ya huta. Wanda yake tare da mu akwai manyan malaman da alarammomi da 'yan agaji da dattijawan matasa
Da ma an cire su.
Da 'yan kan Muslim Corpers, sauran al'ummar da suka saurara duka, muna wa juna sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau na 20 ga watan Jumada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Ya yi da yau na 4 ga watan 12, watan Disamba, miladiyya shekara 2024. Muna roƙon Allah ta'ala shi muna jagoranci a cikin wannan karatu. Allah ka sa mu gane shi kuma Allah ka sa mu daidai shi. Muna ƙara addu'a ga malamin Shehu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Sauran malaman duka Allah ya sarki musu gafara.
Amin.
Allah ka ji kan iyayen mu musu gafara musu rahama. A yan uwa musulmi, karatu na mun kwana a wanda kuma kwana wancan sati, mun kwana suratul Baqara aya 174. Yau kuma za mu tashi aya 175 insha Allah. Karɓar Allah.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
‘Yan uwa musulmi, bayan Allah madaukakin sarki ya yi magana a kan abin da aka yi mutu aljanna shine sadaka.
Maciya riba akwai wuta Allah tare da su. ‘Yan bashi da ruwa suna tare da wuta Allah tare. Kuma duk wanda kana cin riba matsiyaci ga mutuwa. Duk maciyi ne bai mu fara arziki. Shi yasa bayan Allah madaukakin sarki ya gama magana akan abin da shi sadaka ga irin abin da aka samu da matsayin da mutum samu wurin Allah, sai Allah ya fara magana akan riba, mugunyar mu'amala ke. Allah madaukakin sarki ya ce alladhina ya'kuluna riba, wayanda suke cin riba, suke tsutsar jinin talakawa ta hanyar kuɗi. Allah madaukakin sarki ya ce in suka mutu akan wannan mu'amala, to alƙiyama la yaqumuna, ba su iya tashi daga cikin kabarin su, ba su iya tashi, suna fitowa daga cikin kabari ba su iya miƙewa su lafiya. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min mas, sai irin tashin wanda shaytan ya buge shi na shafa, na daga shafa. Kun san akwai masu jini irin wa'anda za ka ga mutum yana faɗuwa a kan tashi sileba na ta baki ne bai iya tsayawa, shi ne ba su tsayawa. To duk wanda kaga alkiyama ya tsaya cikin kabari ne, irin wannan tashin su bace ba. Shi na Allah ta'ala ya ce ba su iya miƙewa tsaye su yi tafiya ya ɗan uwa kan tafiya, sai irin miƙewa wanda shi ɗan ya buge shi na masu, shi ɗan ya shafe shi a nan duniya da irin masu irin wannan a alƙiyama da kuma mutum ya tashi irin mace riba. Allah ta'ala ce zalika, dalilin wannan hukuma da aka masa, bi annahu qalu, saboda sun ce innamal bai'u mithlu riba, wai abin sani ko ciniki ai duk irin riba ne, ɗaya ne, kowa na son riba ya samu riba, ƙari ƙari. Ka ji wata fikira ta su, abin da ya ƙara halaka su, sun halatta abin da aka haramta. Ciniki halatta ne, amma kuma riba haram. Sun ce ai ciniki ne da guda ne, ka ban 10,000 na baka 12, ka siyo kaya 10,000 ka sa 12,000, suna ganin ɗaya ne. Jama'a, tsakanin da ɗaya ne ba ɗaya ba ne. Su kaya in ka siyo su kana iya faɗuwa, ko ba ka iya faɗuwa? Kana iya faɗuwa, amma su kuɗi in ka ba su kuɗi ƙasa, a ba kuɗi ƙasa kuma. Haka wani mu'amala ce musulunci hana ta. Shi na Allah maɗaukakin shi na malaka faɗa a yace allazi ya ta'amulu da riba wa yamtasuna dima'an nas, wasu ke mu'amala da riba suna tsutsan jinin mutane, la yaqumuna min quburihim yawm al-qiyamah, ba su iya tashi daga kaburin su har tashi kiyama, illa kama yaqumu al-masruq, sai irin tashin wanda aka buge shedani ya buge shi mijin daga ɗaukarsa, ya ta'affaru wa yaqa, yana tashi ya tuntube yana faɗi, wala yastati'u an yamshi sawiyyan, bai iya tafiya daidai daidai wa alƙiyama. Yaqumuna mahmulin, za su tashi suna kamar mahaukata, masu bai hankali, kal masru'ina, kuma wanda aka buge su faɗi irin faɗuwa ta shafa aljanna. Tilka simahum yu'rafuna biha inda al-mawqif, wancan shine alamomin su, ana gane su lokacin sun tashi kiyama. Hatkan lahum fadiha, wannan ya tona asiri gare su da kuma kunyatawa gare su gaban Allah ya shi yasa ƴan uwa musulmi, a alƙiyama akwai alamomi da dama za a gane mutane su. Akwai malaman suka ce duk wanda haka ya tashi hilin kiyama baki yana hidda wuta, to kayan marayu ta ba. Da kaga mutum ya tashi baki yana hidda wuta, to ya taɓa kayan marayu. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle wasu ke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci, a ba cinye dan.
Kaga ƴan ƙanana ba su da wayo, cinye musu kuɗi. Allah ya ce babu abin su ci in ba cikin su cin wuta ba, suna cin wuta da cikin su. Kuma da sun za su shiga, za su kona ita, za su kona wuta Allah ya kashe kiyama. Sannan ba haka duk wanda kaga ya tashi hilin kiyama, fuska ta yi baki irin alama za a kona shi, za a mai azaba, shi ko Allah ya wa. Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa yawmal qiyamati, kuma a yinin kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, za a ga su wa Allah ƙarya a duniya, suka mutu akan yi ma Allah ƙarya. Sai Allah ya ce, Ali Allah bai ce. Allah kuma ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku shige gaban Allah, ku shige gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yi magana ba ce Allah ya ce, alhali ba shi ya ce ba. Sun wa Allah ƙarya duniya. Allah ya ce ran tashin kiyama za a fuskokin su muswadda. Za su yi baki irin. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin. Ashe ba jahannama ce ba tabbata ga masu girman kai ba. Su ne. Sannan hilin kiyama duk wanda kaga ya tashi, malam kaga ya tashi da kasan, yadda kasan kyasu, da kasan jan kiyashi, ko girman tururuwa bai ba. Ga mutane da girman su amma shi dan ƙarami. Ana taki da ina kuka, su ko in girman kai. Manzon Allah ya ce yau shi takabbiru yawmal qiyamati amsal dharr. Duk waɗanda aka girman kai a duniya sun iya su shi mutane su wani mutane masu kai. Allah ya ce za su tashi ran tashin kiyama misalin ƙwayar zarra, ɗan ƙanana ana takin su. Duniya suna ɗagawa, suna cin tsara, suna daga kafaɗa, suna buɗawa, suna mutane wulaƙanci. Ran tashin kiyama wulaƙanci za a yi. Sannan hilin kiyama duk wanda kaga an tashi, malam, ka gane gehen jiki ne ya shanye, ya jaye gehe guda, hannu ya jaye, kafa ta jaye gehe guda, yana jan kafa da hannu ba su tashi. To shi ko mara shi adalci tsakanin iyali. Manzon Allah ya ce man kana indahu imra'atan famala ila ihdahuma dun ukhra jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Manzon Allah ya ce duk wanda adda mata biyu ya karkace ma guda, komai ya samu na can ɗakin amarya. In ya so nama ne yana ɗakin amarya. Ko ba gaskiya ba? Ka san akwai masu haka. Ka san sha ba da labarin mai malamin kula. Wai shi ya rashin nama sai ya ɗakin amarya lokacin da ya ka sai ya so nama sa cikin hula. Da Allah ya tashi tura mai a cikin ran nan, malam ko da ya sa nama cikin hula sai ya sallama da kuɗi gida. Sai da safe. Ya juya haka sai katakon banda sai ka kula ta faɗi. Sai nama ya wace. Sai shi da kuraba. Wai da kurgiya da amarya su raba. To saboda rashin adalci ne daga cikin abin da ka sa mutum ya taka gehe ne ya shanye. Ya karkace gehe ran tashin kiyama ne. Sannan bayan haka da malamai suka ce duk wanda haka hilin kiyama ya tashi ciki ne ya girma shi kifa. Duk lokacin da ya so ya tashi bai iya san ciki ne ya jaye shi ya wani. Ya shi tashi ciki ke. Shi ko dan bashi da ruwa maciya riba. Suna yan ka ba da ba suna sun in ka ba suka ba ka ₦100,000 za ka ba 150,000. Wannan mu'amala ta yi nisa cikin mu da yawa. Yanzu haka ma'aikatan gwamnati suna cikin dumu. Sai a ce za a baka bashin mashin. Sai to eh to na yarda a bani. Nawa mashin shi 350,000. Da to shi kenan dama mun san ai sai suwa zaɓe ko ce sai suwa zaɓe. To mun sayi 250. Ko mun sayi 300. Sai a baka 300 sai a kama hanya. Ba a gama mashin ba ko taya ta gani. Jama'a ina mun gama magana. Duk wannan mugun ya Bai mu'amala da shi. Sannan akwai waɗanda suke su ko yanzu zaka suna nan, in ka fara 100,000 duk sati, wasu a baka 10,000 ko duk wata. Haka ɗaya ba san me aka sayo, me aka cuta wata ba sani. To irin wanga ta'amulin nan Allah Maɗaukakin sarki ka faɗa ba a yi haka, a bari. Riba ce ba a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ya halaka su ya kai su wuta. Saboda sun ce ai misalin ciniki misalin riba ya guda ne. Kowa riba, mai riba riba ya samu, kai ma da ciniki riba ya samu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ahallallahu bai'a, kuma Allah ya halatta da ciniki. Ciniki halal ne, ka je kasuwa ka siyo ka sayar, siyo ka sayar, ya halatta. Ka zuba kuɗinka a baka, ya an baka da abin da kai a ciki. In ka sa ka ci riba kuma kai a ciki, amma kuɗi da kuɗi ba a yi. Wa harrama riba, kuma Allah ya haramta riba. Daga nan har a tashi kiyama Allah ya haramta riba, ba su ma halatta. Sai Allah ta'ala ya ce man ja'a mau'iza, duk wanda wa'azi ya zo mai min rabbihi, daga wurin ubangijinsa, ya ji ayoyin Qur'ani, an ja aya, an fassara, an yi bayanin haramcin riba. Malam sifanta ha sai hannu ya bari. Falahu ma salafa, duk abin da ya tara dukiyar riba baya, Allah ta'ala ya ce ya tabbata nashi, an halatta mai. Wanda ya gidaje da motoci da kuɗin riba, daga baya ya tuba bari, duk abin da a baya Allah ya yi. Wa amruhu ila Allah, al'amarin sa na wurin Allah. Sai Allah ya ce wa man ada, duk wanda ya koma, ya koma turke da tabo, bayan ya fito cikin kazamta ya sake koma ciki, Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, wa'annan su ne wuta. Bayan ya ji wa'azi ya bari ya sake komawa, ya zama wuta. In ya mutu suna wannan ɗabi'a, hum fiha khalidun, su ana kada sa su shiga cikin ta, ba su da abada. Kaga in ka diba duk aikin da abu da cewa ka shiga wuta ba ka ta abada, abin da ya ɓaci. Yawa musulmi kun sani ita riba, da yin saukar wannan aya akwai Banu Amri daga cikin kabilar Thaqif, mutanen Ta'ifa. Wato suna da basuka akan Banu Mughira. Idan lokacin biyan bashi yayi, su waɗanda aka ba bashi ba su da kuɗi, to wani kaga lokacin biyan bashi ne yayi. Yaya za mu yi? Wallahi wani kuɗin nan babu su. Ni dai gaskiya yanzu ina ne su ko ka ba ni ko da ƙara ma haka. Shi kuma riban nasi'a. Babu laifi yanzu. Ba 10,000 na ka ce, ƙara min 2,000. Sai a loda 2,000 su kuma 12,000 sai wani wata. To 2,000 da aka ƙara su zama riba. Jama'a ina fatan mun gane magana. Ita ce riban nasi'a, riban jinkiri. Kana bin mutum kuɗi lokaci ya yi bai da su. Sai ka jinkirta ba kuma ƙara mai wani sama. Wannan riba ne. Irin bashin banki. Banki suna bin kuɗi lokacin biya yayi ba ka biya ba, loda ba su ƙare. Sai su ƙyale ka, loda ba. Malam akwai wanda abin da aka biya zai wuce 10,000 wani. Sai ya ƙyale ya yi ai malam ko da aka hau kuɗi sun ba sama ga 1,000. Shi suna ta haihuwa suna ta kawo. Shi yasa ko an ce muku bashin banki haramun na ba ku yarda. Cin odi, ko ba odi aka cewa ba? Da shaf shaf. Duk waɗanda haramun na in ba lalura. Lalura da ka sa a ci motsi, to ita ka sa a ci bashin banki. Ko ba gaskiya ba? Allah madaukakin sarki da ya maka kuma ya tsarra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman ittara ghayra baghin wala adin fa inna fala ithma alayhi. Duk waɗanda ayoyin suna sai mutum ya shiga matsi. Lalura ta rashin lafiya, mahaifi na can ka shi kwanci asibiti bai da lafiya, ko mahaifiyarka ba ta da lafiya, tana kwanci asibiti ba ta da lafiya, ko kai an baka da lafiya, babu laifi ka ciwo bashin banki ka samu lafiya, ko gida babu abinci, amma haka dai wai kana son ka ci bashin banki kai aure, malam haramun. Ko ai ma haihuwa baka da abin suna ka ci bashin banki kai suna, ba lalura ba ce ba. Dama malamai suka ce darura, abin da ake darura, akwai ad-darurat, akwai al-hashiyat, akwai at-tahsinat. Su darurat abuna wanda ke labudda min ko a yi ko a mutu. Abinci na ko a ci ko a mutu. Lahiya ko a sha magani ko a mutu.
Lalurori na waɗanda. Amma abin da aka ce haja, buƙata, kana son ka ƙara aure, kana son ka yi aure. A musulunci ba a ce mai lalura ba. Ku yi hankuri matasa.
Na'am.
Abin da aka ce lalura shine wanda in ba a yi mutuwa za a yi. Ko za a rasa wata gaba ta jiki shi a cikin larura, amma buƙata ta wanda ba ta. Banda kaya, ina son ƙara kaya. Akwai tahsinat. Gina na bai da henti, ina son in mai henti. Kaga wanga tahsinat ke. Ko cikin hajiyat bai kai ba. Jama'a, ina fatan mun gane magana. Saboda ka in ba lalura mutum bai cin bashi ba. Sannan akwai nau'in riba na biyu. Ribal fadl. Za ka yi aure kana buƙatar sabbin kuɗi. Sai ka ce banki, ka ce manaja, wallahi ina buƙatar sabbin kuɗi, ina da harkar aure. Ko za a raɗa abokina sarauta, ina son in wace kuɗi. Sau sabbi ne ka so. Sai ka ce ka ba da 120,000 a baka 100,000. Wannan riba ne. So duk kuɗi guda na. Ko ba kuɗi guda na ba. Shi aka ce ma ribal fadl. Ko ka ba da shinkafa ‘yar turawa a baka ɗan boto, a baka bakaba, sai ka ƙara wani abu. Shi ma wannan haramun riba ce. Duk abin da an nau'i guda, in dai shinkafa ta, to ko bisa rabta, ina san akwai shinkafa wanda buhu guda 70,000 yake. Na ga shinkafa buhu guda 70,000 yake. Tun kafin tsada ga shigo, to ana sai da wancan 20,000. To shi wannan 70,000 yake, shinkafa ta irin ƙasashen waje. To in duka shinkafa ne, haramun na ai kari. In kai taka kare da taka, karan mataka, sai zuwa za ka yi a ba kuɗi sai ka siyo wanda ka amince ma. Dama haka manzo Allah ya ce ma Bilal radiyallahu anhu yake ya ce, ai wanga dabino in muka je sa'i uku muka ba su, a ba mu sa'i biyu da irin wanda muke so. Annabi ya ce ka sake wannan mu'amala. Ka sayar da naka a ba kuɗi sai ka je ka siyo wancan. Ba ina fatan gane magana. Amma shinkafa da shinkafa, gero da gero, dawa da dawa, masara da masara, to ba a fifiko. Jama'a, ina fatan mun gane magana. Akwai wani islami na malaman waya, makulli da makulli aka yi. Yan waya sun ce makulli da makulli. Kenan ka ba da taka a baka wata ba mai ƙara maka. Kun gano wannan yare ko ba gane shi? In dan waya ya kace kaka da waya ya ce makulli da makulli za a yi. To ya ne ka ba da taka a baka wanda haka so babu ƙari tsakanin. Saboda haka nan na aka yi ɓangaren abin da jinsi guda, amma gero da masara ana fifiko nan ba gudana. Dawa da shinkafa ana fifiko nan ba gudana. Saboda wallahi jama'a kun hattara da riba. Kun ga Allah ya kawo ta kusa gare ta. Akwai wani hadisi mai ban tsoro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi asuba, sai ya ce masa sahabbai, akwai mara lafiya cikin mutum ɗibo shi? Aka yi shiru babu. Akwai wanda ya mutu mutum na ina ta sahabbai suka ce babu. To akwai wanda ya mafarki a fasara mai? Sahabbai suka yi shiru babu. Sai manzon Allah sai ya ce, to ni na yi mafarki, bai faɗa muku mafarkin da na yi. Manzon Allah ya ce ina kwance ina kwana sai ga wasu mutum biyu sun zo sun soke ni. Ni ce musu ina za ku ne? Suka ce mu tai kawai. Suka kama hanya suna tafiya sai suka cimma wani mutum kwance. Ga wani mutum ya ɗau ƙaton dutse sai ya narka mai, sai ke da ya wace. Kamin ya je ya ɗauko dutsen nan ya dawo, kai ne ya koma haɗuwa. Kowa ɗaya yake yana ƙara. Sai manzo Allah ya ce, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Wanga mutum me yayi aka mai wanga abu? Sai suka ce, mu tai dai mu za mu gaya maka. Suka je suka samu wani mutum shi ko gashi yana da wani abu kamar lauje ga hannu ne. In ya kece bakin shi sai ya kawo kunni nan. Kuma yana ƙara. Ya dawo wanga gefe kuma ya sake ya farke bakin sai ya kawo kunni. Kafin ya dawo wannan ya kuma gamewa ya kuma ya je kuma yana kuka yana ƙara. Manzon Allah ya ce, ku tsaya, ku tsaya. Wannan wane ne? Ya same shi? Suka ce, ku za mu gaya. Suna cikin tafiya kuma sun iske wasu mutane.
An sa su cikin wani abu kamar tukunya. Ƙaton tukunya ana da ko suna kuka. Ita wani tukunya sama ya mace, ƙasa ya yi faɗi, amma suna ciki an zuba suna da wasu suna kuka. Manzon Allah ya ce su tsaya, suka tsaya, waɗanda su ce tafi za mu gaya maka, tafi. Suka ƙara gaba, sai suka cimma wani mutum cikin gulbin jini, jajawur kuma kamar jini. Ga wani mutum ya tara duwatsu manya nan bakin gaba. Shi wancan da ciki yana iyo, iyo ganga ya kawo gaba, sai wanga ya ɗauki tuci ya je sai ya koma tsakiya. Shi wancan da cikin ruwan kuka yake yi, cikin gulbin jini kuka yake yi. Kuma haka aka ci gaba da yi. Manzon Allah ya ce tsaya, ku tsaya, suka tsaya. Wanga wane ne? Min same shi haka? Suka ce mutum za mu gaya ba. Suka ƙara gaba, sai suka iske wasu mutane masu tukana. Gehen su lahiya lau, gehen kuma an taɓa shi. Ya yi baƙi. Ya ce a tsaya abin bayani suwa ne wannan. Ya ce mutum za mu gaya ma mutum. Suka tafi. Aka iske wani mutum dattijo ya tara yara a ƙarshen icce, yana koyar da su Alƙur'ani. Shi ma ya ce a tsaya. An ka tsaya, wane ne wannan? Ba ga yara suwa ne, suka ce mutum za mu gaya ma. Haka suka tafi, sai suka tafi wani gida, malam, mai kyau, ga itatuwa ciki, ga ginonin ciki. Gidan ta ba manzon Allah sha'awa. Sai ya tambaye su wannan gida, sai aka ce, suka ce wannan gidan gida ne na masu imani, mu'minai da suka mutu. Amma dai wani gida yana da kyau. Sai suka yi to kalla sama. Sai ko da ya diba sama sai ya ga wani gida, gidan da ya yi waɗanda gidan da kyawu gaba ɗaya. Sai to wancan gidan ma, sai aka ce gidan ka. Sai su kai ne ga suka ce a'a, ba ka mutu ba. Dama ba ka shiga sai ka mutu. To shi ne sa suna ba shi labarin waɗancan mutane. Shi na farkon mutum na wanda Allah ya ba Qur'ani. Amma matsalar da akwai Qur'anin nan kwanci ne yake, sallolin farilla da bai su. Ga inda Qur'ani bisa kai ne, amma sallolin farilla da bai su. Amma kuma gashi Allah ya ba shi Qur'ani. Sai abin ya baka mamaki. Wanda shi masu Qur'ani har kwaɗayin sallah masu. Ba wa ganin Allah mai ya fara jin Qur'ani, wasu sai su ji sun gaji. To shi ko ga jiki ne bai ji. Saboda wanda ka tashi cikin dare sai ya yi hizib kaza na Qur'ani sannan zai kwanta. Ya saba. To amma shi an mamaki gashi na Qur'ani bisa kai ne, amma kwanci yake sallolin farilla bai su. Shi azabar za a mai cikin kabari ne a tashin kiyama. Shi ko wannan na biyu wanda ka abin gan bakin shi haka. Shi ko irin 'yan social media ɗin gane yanzu. Ko ba gaskiya ba? In ya buga ƙarya da safe, ya ƙarya ya shirya, ko da mai ce ta game shi ƙwarai. Shi azabar da aka yi mai ta harkar bakin shi sai ga ƙiyar baya. In ya saki ƙarya da safe, shi shirya a sosai, ya ce ga majalisi ya sake ta, tafi. Ko da yamma ka yi malam ta gani kawai. Ko ba a yi haka? Wanda shi ainihin social media ne yanzu. Ga ɗan social media yana bisa gado ne kwance, ya shirya wata ƙarya ya saki. Malam in ta tafi ko da aka ci ma yamma ta yi, ta kai America ta dawo ta ce Ingila. Wallahi duk wanda ka yi irin wannan azaba za a yi cikin kabari ke. Mi ka ci riba da shi hala? Wai shi kawai su je ka samu followers. Ina ganin tausayin sun kai sakin labarin cewa malam ya rasu. A lokacin kafin malam ya rasu. A'a, mu ga mutane da malam sai aka ce wai malam ya rasu, ga labari ya kai cikin wayoyin mu. Har da lokacin jana'iza aka sa kai 10 da safe. Wallahi makaryata su ta. Akwai ayoyi da dama masu narkon azaba ga makaryata. Babu dama, babu lokacin da za mu sako, Allah ya mai sako mana su. Wallahi ka tattara ku social media. Kun ga wayoyin da aka hannayen ku. Kakkai ƙarya, kun kakkai share ɗin ƙarya. Kakkai like ɗin ƙarya, kakkai comment akan ƙarya na goyon bayan ta. Saboda in ka goyi bayan ta kai ma kana ciki. Ko ba gaskiya ba, duk labarin da baka da inganci ne bari ya wuce. Ka gani ne bari ya wuce ba ta kawai.
Babu ruwan ƙarshe. Ko ba gaskiya ba? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya rantsa da masu imani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ya ƙara mana aya guda.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Allah ya saka da alkhairi. Kun san mu da original copy ko? Original copy. Kusa Allah ya samu ƴaƴa da yawa cikin Najeriya. Har da waje ma kana ji jirma sai ku ji wani Allah yana sautin Allah su. Allah ya ƙara rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki kira masu imani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku labari mai tada hankali, bincika. Domin malamai suka ce naba'u duk labarin da yake ɗauke da rikici da rigima ciki shi ake cewa naba'u. Sai ya ɗan isti'ara kalmar naba'u zuwa ga wani labari daban, amma da asalin kalmar naba'u labarin da da rikici ciki tada hankali. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya ce amma ya tasa'alu, sai ce anil naba'il azim. Saboda lokacin annabi ya zo da magana za a tashi kiyama, ya mutu za a tashi, akwai azabar kabari, kafirai maka ba su samu labarin labari. Sai zan ana ta labari a cikin gari, ka ji abin da Muhammadu ya ce, wai ya ce an mutu ana tashi, akwai a kabari, akwai aljanna, akwai wane ne, akwai wane ne. Kaga labarin ya zama da musu hankali. Saboda ka Allah madaukakin sarki ce idan wani fasiki zo ku labari mai tada hankali, ku bincika. Fatabayyanu, ku bincika fa, fatasabbatu, ku nemi tabbacin labarin. An tusibu qauman, jin tsoron kada ku je ku faɗa wasu mutane da jahilci. Fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye kuna da na sani, kuna da dama da ku faɗe. Sai Allah ya ce wa alamu anna fikum rasulullah. Allahu akbar. Sani cikin ku tare da ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amr, da zai muku da'a cikin da yawa daga cikin al'amari, kun zo da abin ku yi muku da'a ya zai bi, la anittum, da kun wahala. Wasu malamai ce la azimtum, da kun yi zunubi, da kun halaka ke. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soyantar da imani cikin zukatan, wa zayyana fi kuma Allah ya ƙawata shi imani cikin zukatan, wa karaha ilaykum al-kufra, kuma Allah ya kiyamaci kafirci wato gare ku. Ko Allahu akbar. Wal fusuqa wal isyan, da fasikanci sabon Allah. Sai Allah ya ce ulaika humur rashidun, wa'anda su ne shiryayyu, Allah ka sa mu cikin su. Saboda yan uwa musulmi, mutum ya hantara da yaɗa labarin ƙarya da lakin ɗin labarin ƙarya, shiyari akan labarin na ƙarya, wallahi mutum ya hantara. Sannan bayan haka su waɗanda duka ana dahuwa cikin tukunya, su ku mazinata ne. Mazinata ne. Akwai wani matashi da aka gwada mai aka ce wallahi ka gane shi nan bai iya farawa da mace kullum, kuma wallahi ya mata iri daban-daban. Ya ce wallahi ko ba ta aure ta yi wasa, wallahi za ta gare ta. Aka gwada mishi shi daga danci, amma ya ba ta rayuwa ta ko bai koyi aure ba ba. Ni gan shi ni ce yanzu shi wanda ya ce wallahi haka yake kullum sai ya tara da wata mata, sai ya zama da ita, babu ranar da zai zina. To sai ce na haka samu kuɗi a sai suka ce ai ita nan yanzu ko ba ka kuɗi kana ne kuma da ƴan matan ga su ma Sannan waɗanda ka gani cikin gulbin jini shi abu wannan shahida maci riba ne. Duk wanda ka ce ne cikin gulbin jini za a kaɗa shi na ɗiba. Wani ya tsaya bakin ganga yana shi ba tana kuma tsakiya. Bai iya fitowa kuma ba a bari ya fito. Wannan mugu abu na yana ci makai ne. Kuma azabar za a yi sai an tashi kiyama. Sannan wanda ka gani tu kala masu kala biyu su ne waɗanda suke khalaqu amalan salihan wa akhar sayyi'a. Allah madaukakin sarki ya ce,
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa akhar na wasu mutane na daban ya itarafu bi zunubihim, sun yi ƙayar zunuban sun tabbatar da sun yi laifuka. Matsalar su a duniya khalaqu amalan salihan wa akhar sayyi'an, sun cuɗanya aiki na ƙwarai da kuma wani aiki mugun aiki. Kana iya gani wurin wa'azi a jima kana kuma gani wurin mata kuwa suna bara suna karuwa. Shi rayuwa ta haka yi har ta ƙare. Kana ganin gidan giya kuma kana ganin wurin masallaci. Abin zaban mamaki. Ka tsintai nan wurin ƙwarai ko tsintai wurin kuma haka yi rayuwa har ya ƙare. Su ne khalaqu amalan salihan wa akhar sayyi'an. Wani aiki ba ɗaya da mugun aiki. Sai asallahu an yatuba alayhi. Ana fata Allah ya ci wasu, Allah shi ya yi musu. Inna Allah alimun, Allah ya kasance alimun masani da duk ayyukan da ake, kuma hakimu Allah ya kasance gwani. Saboda ƴan uwa musulmi, riba tana sa mutum ya wahala tun da cikin kabarin sa har zuwa tashi kiyama. Sannan shi ko wanda aka gani akwai wanda tsallake wanda ka hura wuta, aiki ne kawai hura wuta, aka ce shi wannan shine mala'ikan da ke hura wuta. Wato wanda ke tsaron shi malik, mala'ikan da ke tsaron wuta shine malik. In ya rura sai rura sai ya jira sai ta ɗan sauka ya kuma rura a cikin aikin shi. Sannan shi kuɗin shi da aka yi ƙarshe ita ce yana kan ƙananan yara, aka ce annabi Allah Ibrahim ne tare ƴaƴan mutanen duniya duka. Wa in kana wata ruwa ta ce ƴaƴan musulmi ne, wasu kuma suna ƙanana. Shi yasa kana ganin cikin addu'a ƙaramin yaro sai ya ce Allah ka sanya cikin renon Annabi Ibrahim. Allahumma ij'alhu fi kafalati Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah ka sanya cikin renon Annabi Ibrahim. Za a kai ƙananan yara cikin aljanna, Annabi Ibrahim da koya musu Qur'ani. Biyan su suna ƙanana. Malamai suka ce har ɗiyan kafirai ma suna ciki. Wata ruwaya ta ce a ɗiyan mu bai za a kai wurin, wasu ce a har da ɗiyan kafirai suna zuwa wurin da su suna ƙanana. Sannan bayan haka nan gidan muminai da aka gani manzo Allah ya gan shi. Sannan gidan shi ba a kai shi ba sai ya mutu saboda ya mutu. Almuhim yan uwa musulmi mutum ya hatara cin riba saboda kare halaka rayuwa ta yi shiga cikin wahala. Allah Ubangiji ya kare. Gaba sai Allah Ubangiji sarki ce yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah ta'ala ya ce yamhaqullahu riba. Allah yana shafe albarkar dukiyar riba. Komai yawan ta sai Allah ya shafe baka albarka. Dan shi wanda ka ce riba kullum gani yake abin da aka yi bai ce ba. Lodawa ina shi amma ganin bai isa. Kuma in ka duba duk masu irin wannan ta'ammuli ko da su sun ba su ciya ci. Sau duke ba da albarka. Allah madaukakin sarki na shafe albarkar dukiyar riba. Wa yurbi sadaqat. Allah madaukakin sarki na ƙara yawan dukiyar da aka yi sadaka da ita. Wa yurbi sadaqat. Allah yana ƙara mata yawa, ta ƙara yawa, ta ƙara yawa saboda ana sadaka da ita. Ana ɗiba ana ba waye Allah ciki, ana ɗiba ana ci da uwaye, ana ɗiba ana ba makwabta, ana yin sadakoki daban-daban da Allah na ƙara mata albarka. Kula a gani malam duk wanda ka sadaka da wanda bai yi. Manzo Allah ya ba da misalin mai sadaka da wanda bai sadaka. Ce kawai misalin mutum suka sa riga ta kai ne mutum biyu. Shi wanda ya sa riga ta kai ne shi ma ɗan uwan shi ya sa. Shi wanda da kai sadaka ko duk lokacin da ya sadaka ta ƙara buɗewa, ta ƙara yin ƙasa.
Ƙara buɗewa, tana ba shi kariya. Duk lokacin da ɗiba ya yi sadaka, sai ta ƙara tsawon ƙasa kuma ta ƙara buɗewa. Shi ko wancan mai ƙanƙamo, mai baƙar rowa, shi ko yana ƙara rowa, tana ƙara mace mai jiki, tana ƙara shiga cikin jiki, kuma ga ga tsaye. To haka na kowane irin yadda ka samu fa'ida. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa yurbi sadaqat, Allah yana ƙara yawan sadaka da duke sadaka. Wa yukhiru sadaqat, Allah yana ƙara yawan duke da aka yi sadaka. Wa yunammiha, kuma Allah yana ƙara zaburar da ita. Wa in kanat nuqsanan fi shahid, duk mutum na ganin kamar tana da ragowa ga ganin ido, amma a wurin Allah ba ta rage ba. Akwai wasu asirai ciki waɗanda mutum bai gane ba. Wasu bala'o'in sun yi faɗa mutum sai Allah ya kare su, ba su faɗo. Wani rashin lafiya da wasu barayi da gobara ba ta faɗa ma dukiyar da ake sadaka cikin ta, Allah zai kare ta. Ubangiji Allah ya kare. Dan uwa musulmi, ku dibi hadisin da ya gabata cikin Bulugul Maram, wanda wannan bawan Allah da aka ce a shayar da gonar da shi kaɗai. Girgije ya zo sama, ana isqi hadiqata fulan, shayar da gonar wani. Malam, ko da aka ji girgije ya zubar da ruwa gonar mutum guda. Ga mai gona na gyaran hanyar ruwa, gona na ruwa suna shiga su shiga inda suna shiga. Shi wanda abin ya bashi mamaki ya sauke cikin girgije sai ya je ya same shi. Don Allah, wani mai sunan ka? Ce suna na wani. Amma me yasa ka tambaye ni? Ce na cikin girgije aka sako da ruwa. Ana faɗin a shayar da gonar da sunan. Don Allah ka faɗa min aiki, aiki ne yake cikin gonar da kake. Ya ce ina gaya ma gaskiya, gonar nan to in ni girbi zan kasa kashi uku. Na farko in ba su a sadaka, 1/3. Na biyu kuma in kai ma iyali. Na uku in sake mai su a cikin gonar kai in sake ga wani. Kaya da nake. Amma a ƙarshe, ai kaga in ka diba za ka ga wannan wuri ta kake. Mala'iku su sunan ka cikin gidagizai a ciki a shayar da gonar ka sunan da ka san wannan wali ta kake. Karama ta wali yake. Amma ka diba gani, wai na ka ce, wai na ka buhu 30. Ya ba da kyautar buhu 10, ya sadakar buhu 10. Akwai shi. Akwai masu sai da zakkan ma gaba ɗaya. Ba su ba su. Saboda ka dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa an samu zakka a sadaka ciki, Allah ya sa mata albarka. Allah ka ba mu ku gane. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin. Allah baya son duk wanda adda yawan kafirci. Athim kuma yawan zunubi Allah bai so shi. Ba kuma malamai suka ce abin haka ne shi ne duk wanda ka yawan cin riba Allah bai so. Allah bai tare da shi. La yuhibbu kulla kafurin qalbi. Allah bai son duk wanda mai kafin zuciya, zuciya kahira zuciya Allah bai so. Yace asimul qawli wal fi'li, kuma mai yawan zunubin magana da kuma aiki. Wa fil ayati taghlidun fil amri riba. A cikin aya akwai kausasa magana game da al'amarin riba. Wa izanun bi annahu min fi'l kuffar. Kuma ana sanar da mutane cewa riba na daga cikin ayyukan kafiran Allah. Allah Ubangiji ya kare. Saboda jama'a mu nisanci riba. Riba ba kare kai ta. Inda aka so ga mutum ya tsaya da gurgura abin da Allah ya kore. Gonar riba wallahi mu ya gona ta. Mutane kuma suna ta ci shi ne ya samu kuɗi. Kuma ga su nan ba samu kuɗi ba har yanzu. Malam, in ka diba yanzu ko kaka sama ake a rashin kuɗi ga hannun mutane. Bashi ya zama mai ma'aikatan gwamnati. Bashin banki ya yi yawa ya ɓaci. Duk bankuna inda kuɗi ba Jaiz shi ke dama dama. Duk bankuna da ƙasar da ƙasar da mafi yawancin suna samun da riba. Idan ka ce cin bashi, in ka ce banki a baka bashin 100,000, ma'aikatan banki kuna cin tsakanin da Allah ya ba hakan nan. In ka ce za a baka, kana son 100,000, za a baka 70,000, 70,000 da wani abu. Saura nasu na, amma abin da za a ce ma 100,000. Kuma in ka wuce lokacin da aka saba da kuma sun ƙaru. Ka ga riba ke. Kuma ina fatan kun gane magana. Su kuma Jaiz abin da suka yi, ba a ba kuɗi ƙasa, amma ana sai ma abin kuɗi. Bashi za ka ci da kuɗi, mi za ka saya yanzu? Gida na kaso in sai ban da gida.
Sai su ta haɗa gida, in gidan da aka so ta faɗa ba. Sai ka cika ta gida, in gida sai ci ga gidan ragani ina so ne miliyan 5 aka kashe shi. Sai su ce to mun za mu sai sa shi miliyan 7 ko miliyan 6. Za mu biya kuɗi gun takardun gida, za mu dinga cirewa ga albashin sai mun gama biyan baka takardun gidan ka. Kila wasu musu wajen irin wani mu'amala ba ko ku taɓa ji ba? Eh, mafi yawanci haka da suke. In ka ga mota kace kana so, sai a ce to nan motar take, sai a ce motar nan tana miliyan 3. Sai su to za mu saye ta, mu za mu saye ta, mun saye ta miliyan 3, amma za mu baka ta miliyan 3 da rabi. Za mu cire maka miliyan 3 da rabi cikin akawun ɗinka, cikin albashin kuma cewa sai mun gama cewa cikin shekara guda ko shekara 2. Shikenan, musu kama baka takardun mota shi ke. Jama'a, ina fata ina gane magana. Su Jaiz haka su. Eh? Akwai dama dama ne? Eh?
Ƙwarai.
Eh, bai zama kuɗi da kuɗi ba, saboda kun ga su suka sayi. Su suka sayi, su suka sa riba.
Amma to ka bincika an ce ma miliyan 3.
Eh.
Sai su ce ma a kai miliyan 3 da ɗari biyar za a.
Awo.
Gaskiya Malam Daurawa duk ya faɗi. Duk ya faɗi.
Yanzu a ce bari hawan sati.
Malam Daurawa ya faɗi.
Lokaci ya riga ya Eh?
Daurawa ya faɗi.
Ai, da ci shi. Amma ai wanda akwai dama dama shi.
Ƙwarai.
Ya dama dama ce saboda kayan kuɗi ya baka ba kuɗi kasa aka baka. Kayan kuɗi aka baka ba kuɗi aka baka shi ya dama dama da.
Amma dai ko shi tashi.
Eh, ko shi akwai matsala ciki. Eh? Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala shi ne mai tace. Mu yi haƙuri, akwai magana akan riba da za su bi baya. Sai wani sati insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala idan muka so ci karatu Allah ya yafe. Idan muka yi daidai kuma Allah ta wala da karanta ya sa mu aiki abin da muka ji. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya na a nan ita ce, idan na yi aikin alkhairi ko sadaka saboda Allah, sai zuciyata ta dinga na same ni don a gani da yi. Abin na damun na sosai. Ina neman shawara akan haka. Assalamu alaikum.
A to wannan gaskiya bai sa ka bari. Shawara ka ci gaba. Kai da zuciyarka ka daina bari tana sama wannan wasu. Duk abin da kai saboda Allah, ko da mutane ka zuciya da ba za mu cewa mutane da mutane su gani, bar doka haka. Shi yasa mai kaba'ira ya ce idan mutum ya yi abu don a gani ya zama riya. Amma idan mutum ya bar aikin alheri kuma don ka a ce riya ta kuma ya bari shi ko shirka da Allah ne. To wannan ya sauke cikin zuwa. Eh? To kaga shi yasa mutum yana bayyana kusai dole kai ƙoƙari ka je ka daure ka je ka yaki shedan. Ko da mutane suna ganin ka je ka ba su a cikin ciwo, Allah ya san zuciyarka, Allah ya san manufarka. Bari wai zuciyarka ma irin wannan wasu wasu hana ka yin wannan aiki kai. To Allah ya ba mu ikon gane. Allah madaukakin sarki ya saka mu alkhairi baki ɗaya. Allah ka amsa addu'o'in mu, ka amsa ayyukan mu. Allah ka ji kan malamin Shakiru da mai wannan majalisi, da fara roƙon sunayen ka Allah rahma, Allah ya saka mu alkhairi. Allah ya ƙara mana rayuwarsa albarka, Allah ya buɗe masa cikin arzikinsa. Allah akwai bukatun dama da ke su, Allah ka biya mu. Akwai bayan Allah marasa lafiya su ma suna da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah fara roƙon sunayen ka sami labarin wannan majalisi a aljanna.